Wallahi malam, magana ta gaskiya, bai iya alwala ba. Wallahi bai iya alwala ba. In kuma ya iya alwala, a littattafan fiqihu a ina ya sami irin wannan alwalar? Wallahi bai iya ba. Daga kan ƙawa'idi zuwa Ahadari zuwa Iziya zuwa Risala, wallahi tallahi babu irin wannan alwalar. A ina same ta? A cikin littattafan da suka zo na sifan alwalan da manzon Allah ya yi, ka duba littattafai suna nan, su Riyadu Salihina da sauran littattafai, Umdatul Ahkam. Dan Allah, a ina annabi irin wannan alwalan? Babu, babu wurin wallahi. Dan haka kawai bai iya alwala ba, bai iya alwala ba. Kawai yayi, eh yayi. Kuma tunda suka kawo media, dole mu yi magana. Faɗin manzon Allah, manzon Allah ne ya ce mana: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastatihi fa bi lisani, fa in lam yastatihi fa bi qalbi, fa dhalika adaful iman." To wannan fa bi lisani muke faɗa. Malam, kawai ka je ka canja alwala, ka sake alwala da kyau, amma wallahi baka iya alwala ba. Gaskiyar magana kenan. Eh, ba haka annabi ya alwala ba. Amma in ka ce mana alwalan Shehu Tijjani haka ne, ko alwalan Shehu Ibrahim haka ne, a to mun yadda. Wallahi na yadda, ko kokonto ba zan yi ba. Wallahi in dai alwalan Shehu Tijjani haka ne, alwalan Shehu Ibrahim haka ne, to wallahi ba zan yi musu ba. Amma wallahi alwalan Annabi Muhammad, wallahi ba haka take ba. Wallahi ba haka take ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba haka ya alwala ba. Allah ya rufa mana asiri kawai. To na ga muridai suna zagi na dan nace shehi bai iya alwala ba. Kuma wallahi bai iya alwalan ba. Wallahi bai iya alwalan ba. Na rantse da Allah, in dai shehi ya iya alwala, jama'a, ni Muhammad da kuka sani, Muhammad Sunna Aljosawi, in a nemi malaman fiqhu, a buɗe littattafai duka, a gama bincike, in alwalar da ya irin alwalar manzon Allah ce, wallahi na koma ɗariƙa. Ina rantsuwa wa Rabbul Kaaba, in dai wanda yayi ita ce sakta manzon Allah, wanda zan yi yanzu ba irin ta manzon Allah bace, ba ita manzon Allah ya koyar ba. In kuma irin nawa wanda zan yi yanzu shine wanda manzon Allah ya koyar, to shehi kai a gyara abin da manzon Allah ya ibada. Annabi ya koyar da mu alwala a littattafai gaba ɗaya wanda an tattaro hadisai. Farko, in mutum ya zo in zai alwala, masu wai sa ruwa ma a baki tukunna a cuccuɗa, wallahi kuskure ne, ba haka ba ne. Abin da ya zo, asuwaki zaka fara yi, wanda in babu asuwaki, malamai suka ce to ka wanke hannunka inda wani datti datti, ka sa hannunka ka cuccuɗe, ka cuccuɗe kafin ka fara shiga alwala. In ka gama, sannan sai ka ɗebi ruwa haka, ka wanke hannayenka haka, ko ina ya samu, a cuccuɗa haka sau uku. In ka gama wannan, sai ka ɗebi ruwa, sai ka sa a baki, ka kurkure, ka face, ka ƙara ɗiba, ka kurkure, ka face, ka ƙara ɗauka, ka kurkure, ka shaƙa, ka face da damƙan ruwa ɗaya. Sannan sai a wanke fuska dukkan gaba ɗaya, ka ɗiba ka wanke fuska sau uku. Sannan sai ka wanke hannu ɗaya. In kai ɗaya ya wadatar, in dai har ka tabbata yi. Na farko ya zama farilla ne zaka yi shi, na biyu sunna ne, na uku mustahabbi. In kai duka zaka samu lada. Ka ƙara ɗiba shi ma hagu, ka wanke sau uku. Sannan sai ka ɗiba, ka ƙara ɗiban ruwa, sai ka yi shafan kai haka tun daga nan har nan. Wannan yatsun naka a jike suke da ruwa haka, tun daga nan haka zaka shafo kai ka mayar. Wannan sauran ruwan da ya rage a hannunka, danshin da ya rage, za ka shafi kunnenka gaba ɗaya, sannan ka zo ka wanke ƙafafu. Da Allah, haka shehi yayi? Duk da alwalar da an yi ta rabi ne, amma dan Allah ku duba, dan Allah ku duba, ba za a samu ku dai ku gani. Muridai, a daina zagi, a ji a nemi ilimin addini da Allah, kar a tsufa ba addini. Dan Allah, a ina annabi ya ce a shafa hankali haka? Ku duba. Amma ku duba, wallahi wallahi bai alwala daidai ba, wallahi bai alwala ba. Eh, bai iya ba. In za ku yi wannan din gaskiya, ku so gaskiya kawai. Yawwa, kafin a tsufa a ji a nemi ilimi na addini. Gaskiyar magana kenan. Yawwa.
Wai yanzu an fara Trump wai alkuda ba ana tsine mana albarka. Me Trump ya Trump ya ce zai yaki musulmi? Idan baka jin turanci, malam, ka je ka samu wanda yake jin turanci ya karanta maka bayanin da Trump yayi. Ba gane ba musulunci Trump yake so ya ba, yana so ya yaki ɗan ta'adda don who hide under the umbrella of Islam and establish mischief in the name of Islam. Waɗannan su ne mutane da sun ce Islamic terrorist. Me yasa suke kiransu Islamic terrorist? Duk rashin adalcinka, ka san 'yan Boko Haram musulmai ne.
Wai za a cikin yan Boko Haram ai akwai wanda ba musulmai ba, wai za su faɗa haka. Duk shugabannin Boko Haram da aka taɓa a tarihin Najeriya, gami mutum ɗaya wanda ba musulmi ba. Muhammadu Yusuf ya sassa Boko Haram musulmi ne. Abubakar Shekau wanda ya gaji Muhammadu Yusuf musulmi ne. Albarnawi musulmi. Duk shugabannin Boko Haram, ku ga mutum da wanda ba musulmi ba. Sannan su wannan bandit din musulmai ne ko ba musulmai ba? Musulmai ne. Duk rashin tsoron Allah ka zama su Bello Turji ba musulmai ba, suka canza su duk manya manya. Ka ga shugaban yan bindiga ɗaya wanda ba musulmai ɗaya ɗaya. Ban ce babu wanda ba musulmai ba a ciki, kuma akwai yankin kudu.
Ka zo kana wasu maganganu da cewa ba iya turanci ba, malamai ba su yi kaza kaza. Okay, to sannu dan gidan Mungo Park. Kafi gidan BBC da suka rawaito bayanan nan, kafi dukkan gidan jaridun da suka rawaito cewa ga abin da Trump yake nufi. Sai kai kadai, kai kadai kafi kowa turanci. Kana yi mutane wani alfahari da turanci na me? In ba albarkacin shiga gidan soja ba, wannan dan burokin da kake zaka iya shi ne? Saboda shirme wai kana wani magana ba a fahimce Trump ba. To har duniya ta nade ba za a fahimce Trump din ba. Da kai da shi duk Allah ya tarwatsa ku, ya tarwatsa mugun aniyan ku. Shirmen banza, shirmen hofi. Wannan akwai rashin lissafi da wawanci wallahi. Baka cancanci zama dan Najeriya ba, baka cancanci zama cikakken musulmi mai kishi ba. Lallai yanzu kake bayyana mana cewa cikin zuciyarka akwai gilli. Allah ya tsine wa munafiki. Saboda haka gaskiyar magana muna gaya maka, muna sake maimaita da babban baki, lokaci yayi da lallai ka janye irin wannan salo, ko kuma wallahi da irin yaren da kake magana da ita zamu dinga yi maka. Ai ba tsoron ka ake ji ba, ko da kana cikin kaki ne, kai ba kowa bane face dan adam mutum, balle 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 abin nan din soja. Kai ba na son shiga cikin mutuncinka haka, amma duk irin yaren da kake amfani da shi wajen cin mutuncin malamai, wallahi mun iya. Shirmen me kawai, in ba rashin tunani da rashin kishi ba. Yanzu Trump wanda turawan kansu ga zina America suna zanga-zanga, gashi nan suna ta daga kwali akan shi, duka ba su ma ba su fahimci Trump ba, su ma duk ba su jin turanci. Kai, na daɗe ban ga abun bakin ciki kamar irin waɗannan kalaman naka wallahi. Abun kunya ne a ce irinka wanda yake claiming na malanta, yana abin nan musulunci, shi zai fito yana wannan magana ne. Wannan abun haushi da abun kunya da me ya kama? Kai maganan ka majalisa mana, me na ɗauka a media kana yaɗawa a duniya? Wannan a matsayin me ka faranta zuwa da malaman addininka da musul addininka duk ba su da kima idonka, ƙasanka ba ta da kima, shugabanninka ba komai bane su, duk ka raina kowa. Yanzu Trump shine abun burgewa wajen ka, Trump shine abun karewa, duk rashin wayewa. Ina sake maimaitawa, ko ka canja wannan salo ko sai mun bayyana wa duniya cewa baka san komai a gidan karatu ba, ba abun da ka sani sai mun bayyana.